Wa in fatakum, haka ne ko?
Na'am.
Wa in fatakum shay'un, idan wani abu ya tsere muku, min azwajikum, na matanku, ilal kuffar, zuwa ga kafirai, fa aqabtum fa atul lazina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu. Idan matan suka zo muku, ko kuma a'a, ku mazan ne suka zo, sai suka hana ku wannan sadakin da aka ce a dawo, tunda yanzu aure ya mutu, magana kuma ba saki ba ne, a'a, musulunci ne ya datse, ba maganar saki ana, musulunci ne ya datse. Me za a yi shine a ba ku sadakinku. To sai suka hana, to ku rabu da su. Idan an zo an yi yaƙi, da aka yi yaƙi, a yaƙin da aka yi sai ya zamana kafin a raba yaƙin, a raba ganima, to a yi lissafi, kai ai matarka tana can ko? Eh. Kuma ta hana ka sadaki, mijinki yana can ya hana ki sadaki, ko ku nawa ne? Ai mu 10 ne. To wannan ganimar a tsinke a cikinta a baka kuɗinka na sadaki, wannan abin da za a tattaro a baka don ya taimaka ma za ka iya nemo wato watan ka aura. Ba a fahimce ni ba. Ba mun karanta yanzu a farkon karatu ba cewa idan matarka ta ɓallo daga wajen kafirai, wata ta fito daga can ta zo nan, to a ɗau sadakinta a tura musu. To kai kuma sai gashi ka zo nan, sai ya zamana ga ka a nan amma ba a baka sadaki ba, ka ce su dawo ma da sadakin, ba su dawo ma da shi ba. To a cikin baitul mali a ɗau wannan kuɗin a baka, shikenan ai an fashe ka ko?